سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم زدنا منك علما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. A yau muna ranar Lahadi, wanda ya daidai da 15 kenan ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi daidai da 25 ga watan uku shekarar miladiya ta 2024, inda muka haɗa wannan masallaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki, wanda muna cikin tafsirin Suratun Naml. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 58. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya agaza mana, ya tallafa mana wajen karanta daidai da bayanin daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمطرنا عليهم.
قل الحمد لله.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Na'am.
الله خير أما يشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya ce qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ayoyin jiya da muka karanta ya kammala yi mana kissa ta Annabi Lut da kissa ta Annabi Salih da kissar sauran annabawa a cikin wannan sura mai albarka, wanda mun samu kissoshi wajen guda tara na annabawa zuwa takwas a cikin wannan sura mai albarka. To a yanzu kuma ayoyin da za su zo a gaba ayoyi ne wanda za su karkata zuwa magana da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da yake faruwa tsakaninsa da kafiran Makka. Saraka ayoyi ne daga nan har zuwa ƙarshen surar, ayoyi ne wanda suke tabbatar da wahadaniya ta Allah, ma'ana kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ayoyi ne waɗanda suke tabbatar da ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma suna tabbatar da cancantar Allah subhanahu wa ta'ala ya zama a matsayin Ubangiji. Sannan wasu daga cikin ayoyin sun yi magana akan alamomi na tashin alkiyama, alamatu sa'a al-kubra. To da haka dai a sura ta rufe da waɗannan ayoyi waɗanda suke tabbatar da ikon Allah da ƙudurar Allah da cancantar Allah subhanahu wataala a matsayin abun bauta. Sannan kuma aya ta rufe da umarni da karanta littafin Allah, shine Alqur'ani. A wannan aya Allah subhanahu wataala yake ba manzon Allah umarni, yake cewa qul alhamdulillah, ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kace alhamdulillah, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Anan Allah subhanahu wataala yana umartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah bisa ni'imomin da ya masa waɗanda suke la tu'addu wa la tuhsa, ni'imomin da ba za su kirgu ba. Allah subhanahu wataala ya masa ni'ima kasancewarsa annabin Allah, ya masa ni'ima kasancewarsa manzo, ya masa ni'ima ta saukar da Alqur'ani, ya masa ni'ima ta shirye da al'ummarsa da yi da yawa, da abubuwa da yawa da Allah subhanahu wataala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ni'ima. Wasu malaman suka ce Allah yana umartarsa ne ya gode wa Allah saboda ga kissoshin annabawa an kawo da kissoshin mutanensu duka, Allah subhanahu wataala ya yi masa bayani yadda Allah subhanahu wataala ya hallakar da mutanen wayancan annabawa sakamakon kafirce ma Allah subhanahu wataala da suka yi. Amma shi al'ummarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da al'ummarsa a doron ƙasa har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda akan wannan Allah yake umartarsa da cewa qul alhamdulillah, kace alhamdulillah, ma'ana Allah zai wanzar da al'ummar manzo Allah ila qiyamis sa'a. Sauran al'ummatan duka kowace ta gama rayuwarta, ta yi kafirci ga Allah, Allah kuma ya shuɗar da ita. Saboda haka yanzu sai dai a zo a karanta su a matsayin tarihi, amma al'ummar manzon Allah fa suna nan da wamammu zuwa ranar tashin alkiyama. To akan wannan Allah subhanahu wataala yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya gode wa Allah, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sannan kuma ka ce aminci ya tabbata akan bayin Allah wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su. Mana bayan kayi godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ka tabbatar da aminci akan bayin Allah subhanahu wataala waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su. Wannan aya kamar ta yi kama da ayar da take ƙarshen Suratu Safat, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa alhamdulillah wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ma'ana aminci ya tabbata akan manzanni na Allah, sannan kuma godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka waɗanne bayi ne wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su? Wasu malaman suka ce annabawa ne da manzanni na Allah, tunda kisar annabawa aka gama yanzu ai. To saboda haka ka gode wa Allah, sannan kuma ka roƙi aminci ya tabbata akan bayin Allah waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su, su ne annabawa da mursalai. Shine wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aminci ya tabbata akan bayin Allah mursalai, annabawa kenan, sannan kuma godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Wasu malaman suka ce a'a, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓa su ne sahabban manzan Allah, su ne bayin Allah wanda Allah subhanahu wataala ya binkita zuciyar al'ummar ƙarshen zamani, ya ga babu zuciyar da tafi kyawu sama da ta sahabban manzan Allah. Shi sa Allah ya zaɓo su su zama su ne abokan manzan Allah. Allah ya zaɓo su ya zama su ne za su yi rayuwa tare da manzan Allah, za su ɗauki nauyin wannan wahayi na Allah na Alƙur'ani da yake saukar manzan Allah, su kawo shi bisa amana, bisa gaskiya. Saboda haka aminci ya tabbata a kansu, sahabban manzan Allah. Lalle kan sahabban manzan Allah zaɓaɓɓu ne na Allah, saboda Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu da yardar su. Allah subhanahu wataala ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum. Allah ya tabbatar da yardarsa akan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa sahabban manzan Allah suka zama tabbas su ne zaɓaɓɓu na Allah subhanahu wataala. Wasu malaman suka ce bayin Allah zaɓaɓɓu na Allah a nan ana nufin hafizan Alqur'ani, inda Allah subhanahu wataala a cikin Suratu Fatir ya ce summa warasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Allah ya ce mun gadar da littafin nan ga bayinmu waɗanda muka zaɓe su, muka ba su ajiyar wannan littafin a cikin kirajensu, inda Allah yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne na Qur'ani waɗanda suka bayyanannu, wanda Allah ya ajiye su a cikin kirajen masu ilimi, su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya azurta su da haddace littafin nasa mai tsarki. To alayi halin, lallai annabawan Allah bayi ne zaɓaɓɓu, haka na mursalai su ma bayi ne zaɓaɓɓu, haka na sahabban manzan Allah su ma bayi ne zaɓaɓɓu, haka na hafizan Alƙur'ani su ma bayi ne na Allah subhanahu wataala zaɓaɓɓu. To saboda haka wannan ayar tana tabbatar da aminci akan dukkanin bayin Allah kenan muminai, saboda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su, ya ba su kalma ta imani. Saboda haka wannan aya tana nuna darajar su kenan, tana nuna darajar bayin Allah muminai waɗanda Allah ya zaɓe su da imani, waɗanda Allah ya zaɓe su da wasu baiwa iri-iri kamar annabawa da manzanni da kuma hafizan Alƙur'ani da malamai da dukkanin wasu bayin Allah muminai wanda Allah subhanahu wataala ya ba su wata baiwa. Wannan tana nuna ɗaukakar darajar su muminai kenan. Allah subhanahu wataala ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Yanzu shin su kafiran Makka ɗin nan da suka riƙi gumaka suna bautata musu, shin Allah ne mafi alkhairi ko ku gumakansu? Tambaya ce ake musu. Allah ya ne musu tambaya, shin Allah shine mafi alkhairi ko kuma wa'annan gumakan naku ne mafi alkhairi? Wannan tambaya ce Allah subhanahu wataala yake yi musu ta ya tabbatar da hankalinsu. Irin abin nan da Malam Bahaushe yake cewa gatse ko yawa, ayi mutum gatse dan a gane yana da hankali ko ba shi da hankali. Saboda haka to shine ake musu wannan tambayar, Allahu khairun amma yushriku, shin Allah ne mafi alkhairi ko kuwa wa'annan gumakan naku? Saboda in ka tambaye su wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, wa ya halicci su, za su ce Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, za su ce Allah ne. Wa ya halicce su, za su ce Allah ne. To shin Allah shi ya fi alkhairi ko kuwa wa'annan gumakan da ba su halicci komai ba? Shine dan a auna hankalinsu, kuna da hankali za ku rinka bautar gumaka, kun tabbatar ga wanda ya halicci sama da ƙasa shine Allah? Saboda haka wannan tambaya ce ta gaskiya yake musu, wanda ba yanda za ka yi ka kwatanta Allah subhanahu wataala da gumaka, an gane ko? Amma dan ai musu gatsi shi sa Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan tambaya din, saboda aslan su gumaka ai ba su da wata alkhairi ko kaɗan. Asali gunki ai ba shi da wani alkhairi, baya iya amfanar da komai, haka na baya iya cutar da komai. In cuta ta same ka, gunki ba zai iya ɗauke maka ba. Wani bala'i ya same ka, gunki ba zai iya ɗauke maka ba. Gunki ba zai iya baka arziki ba. So ina ke da wani alkhairi? Saraka aslan gunki ba shi da wani alkhairi. Allahu khairun amma yushriku, wannan tambaya ce kawai ta gatse ake musu, ba wai dan ana nuna cewa Allah yana da alkhairi, a'a, su ma gumaka suna da wani alkhairi nasu ba. Totally gaba ɗaya gunki ba shi da wani alkhairi. Amma Allah ya yi wannan tambayar ne dan a jawo hankalinsu a gani shin suna da hankalin ko ba su da hankali. Allahu khairun amma yushrikun. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala lalle shine ubangiji wanda yake maɗaukaki, sannan kuma wanda yake da cikakken alkhairi. Alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala sun yawaita. Fa tabarakallah. Na jawal.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Na'am. Na'am.
أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma'a Allah bal hum qaumun ya'dilun. Wannan aya da ayoyi huɗu da za su zo a gabanta duka Allah subhanahu wa ta'ala yana kafa hujjoji ne, yana kafa wa kafirai hujjoji, ayoyin da suke tabbatar da kudura da iko na Allah subhanahu wa ta'ala, ayoyin da suke nuna cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai cancanta a riƙa a matsayin abun bauta, a riƙa a matsayin Allah wanda za a bautata masa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce amman khalaqa samawati wal arda, shin ko kuma Allah da ya halitti sammai guda bakwai, wal arda, ya halitti ƙasai guda bakwai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama, fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja, da wannan ruwan Allah subhanahu wataala ya ce muka fito da tsirrai a cikin gonakai masu kyau. Idan aka saukar da ruwan sama sai ga gonaki sun ɗau kyau, sun yi kore shar, hada'iqa zata bahja, ma'ana gonakai da lambu waɗanda suke kyawawa saboda saukar da ruwan sama. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba zai yiwu a gare ku, ku mutane, ya kasance kun iya fito da bishiyoyi da suke cikin lambu ko kuma bishiyoyi da suke cikin gonaki ba. Mana ba ikon ku ne yake fito da su ba, ikon Allah ne. To wannan aikin Allah subhanahu wataala, ga halittar sama, ga halittar ƙasa, ga saukar da ruwa, ga fito da tsirrai da fito da bishiyu da gyara gonaki su yi kyau, duka wa yake yin wannan? A ilahum ma Allah, sannan kuma a tare da haka akwai wani Allah wanda kuke bautata masa? Allah ya ce bal hum qaumun ya'dilun. Allah ya ce bari su mutane ne waɗanda suke daidaita Allah da gumaka kawai. Ubangiji subhanahu wataala shi ya wayannan ayyukan. Allah ya halicci sama, gashi nan ya gina ta sammai ɗai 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 har sama guda bakwai. Lalle wannan ya cika mai iko. Sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Sannan tsakanin kowace sama da ƴar uwarta tafiyar shekara 500 ce. Allah subhanahu wataala ya gina saman gashi nan ba tare da wani matokari ba. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin. Allah ya ɗaga sama. A duniya babu wani gini da ya kai sama tsayi. Duk wani gini da za a yi sai an masa tokara, sai an masa fila, sai an sa wani abu ya tokare shi. Amma Allah subhanahu wataala gashi nan ya gina sama wacce tafi kowanne gini tsayi a duniya kuma ba tare da matokari ba. In ka ɗaga kanka ba ta inda za ka ga wata fila da ta tare sama, babu wani abu da za ga ya tokare sama. To Allah da ya yi wannan kuma sama ya yi ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma saman nan ya zuba mata halittu a ciki, aka sanya mata wata, aka sanya mata rana, duka a makale a cikin saman nan. Sannan ga mala'iku waɗanda suka ba su da adadi suna rayuwa a sama. Sannan ga tsuntsaye, sannan ga taurari. Allah subhanahu wataala ya zuba mata halittu waɗanda su a saman suke halitta, yani a saman suke rayuwa. To shin Allah da i wannan shine yake da cikakken iko ko gunki wanda kai ka sassaƙa shi da hannunka, kai ka je ka samu waje ka ajiye shi, kake gadin sa, kake karkade masa kura in yayi kura? Allah subhanahu wataala ce shin Allah da ya halicci wayannan samman shine abun bauta ko gunki? Wal arda, sannan kuma Allah da ya halicci kasai, su ma kasan guda bakwai haka Allah subhanahu wataala ya yi su. Kamar yadda sama suke guda bakwai, haka su ma ƙasa suke guda bakwai, ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, har zuwa ƙasa ta bakwai. Allah subhanahu wataala ya halicci wannan. Sannan ita ma ƙasar aka zuba mata kayanta da take buƙata. Bayan Allah ya halicce ta, ya shimfiɗa ta, aka zuba mata abubuwan da take buƙata, aka sanya mata duwatsu, aka sanya mata koguna na ruwa, aka sanya mata dam dam a cikinta, aka sanya mata gwalagwalai a cikinta, aka sanya mata abinci wanda da shi ne mutum yake rayuwa. ‘Ya'yan tsiro su fito daga ƙasa, Abincin da kake ci su fito daga ƙasa, ciyawa ta fito daga ƙasa wacce dabbobinka suke buƙata. Duka Allah subhanahu wataala ya zuba a cikin ƙasar. To shin Allah da yi wannan shi ya cancanta a bautata masa ko gunki? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar muku da ruwa daga sama, ma'ana daga girgije. As-sama'u, da inda Allah subhanahu wataala ya ce ya saukar da ruwa daga sama, ba ana nufin sama ba, ana nufin girgije. Wannan gizagai da suke saukar da ruwa ba a sama suke ba, ma'ana ba su kai sama ta ɗaya ba. Kawai Allah subhanahu wataala ya ɗaga su ne sama da dukkan wata halitta da take ƙasa, amma ba su kai sama ba. Shi yasa idan ka hau jirgi za ka yi tafiya, sai ka huce wannan gizagan, za ka je inda jirgi zai keta wannan hadarin. Wannan idan ka leƙo ƙasa sai ka gan su tari tari kamar dutse. To shine saman da ake nufi, saboda su gizagan sama suke da mu, shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira su ma sama, amma ba su kai sama ta ɗaya ba. An gane ko? In ka ɗaga kanka ba sama ta ɗaya kake hangowa ba, girgije kawai kake hangowa. Shi yasa idan za a yi ruwa za ka ga yana tafiya ai. In za a yi ruwa za ka ga girgije yana tafiya, saboda mala'ika Mika'il yana yi musu tsawa, a ce wannan girgijen a yi masa tsawa ya tafi can garin ake buƙata ya zubar da ruwa, sai ga ya girgijen yana gudu zuwa garin da Allah ya umarce shi a zubar da ruwa. Sai sa sai ga makwabta, ga gari ga gari, nan ana ruwa amma can ba a ruwa, saboda ba a nan aka yi niyyar zubar da ruwan ba. To Allah da ya saukar muku da wannan ruwan, yau a ce dukkanin gumakan da suke duniya za su iya taruwa, za su iya yin ruwa da ruwan kwankwalati ɗaya? Ba za su iya ba. To Allah subhanahu wataala shi ya saukar muku da ruwa, gashi nan kamar da bakin ƙwarya. Kuma shi Allah ya san adadin ruwan da ya saukar, ya iya kididdige kayansa. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, Allah ya saukar muku da ruwa, wannan ruwan ya zama shine arzikin ku, ya zama shine rayuwarku. Fa ambatna bihi, Allah subhanahu wataala ya ce sai muka tsiro da wannan ruwan, sai muka tsirar da hada'iq, gonakai da lambu, zata bahja, ma'abota kyau. A nan akwai wani salo na zance da malaman balaga suke ce masa al-iltifat. Al-iltifat shine waiwayo da hankalin mai sauraro. Idan kana yi mutum magana, kawai sai ka canja salon maganar don hankalin mutum ya dawo zuwa gare ka. Shine al-iltifat. Al-iltifat min al-ghaiba ila al-khitab. Mana lokacin da kake magana, kake ba da labari akan wani, kawai sai ka canja maganar ta dawo kanka dan ka waiwayo da hankalin mai sauraron ka. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya ana. Allah kamar yana ba da labari cewa Allah ya halicci sama, Allah ya halicci ƙasa, Allah ya zubar da ruwa daga sama. Kaga duk wani labari ake ba mu. To amma da aka zo wajen tsiro, sai Allah ya ce fa ambatna, sai muka tsiro da. Kaga Allah sai dawo da lamirin kansa. Da ko yana baka labari Allah ya yi kaza, Allah ya halicci sama, Allah ya halicci ƙasa, Allah ya zubar da ruwa daga sama, sannan kuma sai muka tsiro da ‘ya'yan itatuwa daga ƙasa. Kaga Allah ya canja salon maganar. An gane ku? Daga baka labari da yake, Allah ya canja salon maganar, ya dawo da shi kansa. Sannan kuma yadda ya canja din, sai Allah subhanahu wataala ya amfani da nunul azama, mana nun ta girma, ta nuna isa, ta mulki. Allah ya ce fa ambatna, bai ce fa ambata ba, bai ce ya tsirar ba, sai ya ce muka tsirar. Kamar yadda sarakuna suna magana, za ka ji sarki na a mu muka yi abu kaza, mu muka yi kaza, kuma alhalin fa shi kadai ne yake magana. An gane ko? Wani ta ce nunul azama, mana nun ta girma. Shi sa da yawa zaka ji Allah subhanahu wataala, inna nahnu nuhyil mauta, mu ne muke raye matattu. To wannan ta girma ce. To kaga a nan Allah yayi amfani da wannan salon ne dan ya waiwayo da hankalin mai kallo. Shine al-iltifat. Da yana baka labari, yana baka labari, yanzu kuma ya juyo da magana kansa. Fa ambatna, Allah ya ce sai muka tsirar da hada'iqa zata bahja. To menene hikimar wannan iltifat din a cikin wannan aya? Hikimar, malamai suka ce shine dan Allah subhanahu wataala ya tare kafa ko ya tare wata ƙofa ta dukkanin wani mai taurin kai. Abin da yasa Allah subhanahu wataala ya ce mu muka tsiro da bishiyu ko kuma da tsirrai, wani zai iya cewa a to ai ni ma na taimaka a ciki, wannan bishiyar da ni na shuka ta, kuma ni nake bata ruwa, kuma ni nake kula da ita, kuma ni nake kaza. Ko ba haka ba ne? Dan kada mutum ya ji cewa ma bishiyoyin da ya shuka shi ya fitar da su, ai ƙoƙarinsa ne, ba ta ruwa da yake yi da kula da ita da yake yi, shi yasa ta fito. Na fata an gane. To shi sa Allah subhanahu wataala ya canja salon maganar, ya ce mu ne muka tsiro da bishiyun ma. Duk da ba wani mai taurin kai da ya isa ya ce yana da hannu akan halittar sama, babu wani mai taurin kai da ya isa ce yana da hannu akan halittar ƙasa, babu wani mai taurin kai da ya isa ya ce yana da sa hannu akan zubar da ruwa.
Daga sama. Amma ka samu kafirin da kafircin nasa ya ci tira, zai iya cewa to ai ni ma ina da hannu a wajen fitowar bishiyar, ai ni na shuka ta, ai ni na bata ruwa, ai ni ne mata kaza. To sai Allah subhanahu wataala ya canza salon magana, ya ce ai mu ne muke tsiro da ita. Duk wannan aikin da kai sababi ne kawai, dalili ne, amma ba wannan aikin ne yasa bishiyar ta fito ba. Yau so nawa zaka shuka bishiyar kuma ta ki fitowa, ko kuma ta fito ba yanda kake so ba? In aikin ka ne kai kake yi, ka fito da ita irin yadda kake so mana. Zaka iya shuka bishiyu guda 10, sai ga guda uku ne za su fita. To guda uku haka Allah ya so ya fitar da su. Ina fata an gane. Kamar ƙwaya da kake sawa a ƙasa, kake zuwa kake yin shuka, ai ba kai kake fito da ita ba. Kai kawai aikin ka ka zuba a ƙasa. Ka ɗibi dawa ka zuba a ƙasa, ka ɗibi wake ka zuba a ƙasa, ka ɗibi shinkafa ka zuba a ƙasa. Amma wa yake tsiro da su shinkafa? Wa yake tsiro da su a matsayin dawa? Allah ne, ba kai ba ne. Yau so nawa zaka je kai shukar gona ta ƙone ma gaba ɗaya, ta ki fitowa ma? Idan ikon ka ne kai ka fito da su mana in ka isa. To shi sai Allah subhanahu wataala yayi amfani da salon magana na iltifat dan a juyo da hankalin yani a mai sauraro. Allah ya ce fa ambatna, mu ne muka tsirar, ba wai kai mai shukar ba, ba kai da ka shuka kai ka tsiro ba, ba kai da ka dasa bishiyar kai ka tsiro da ita ba. A'a, Allah ne ya tsiro da ita. Kai kawai aiki kai, an gane ko? Sababi ne kai, amma sababin naka ba shi da wani tasiri. Idan Allah ya ga dama, ko ka shuka ko baka shuka ba, zai iya fito da bishiya. A yau idan ka je jeji, bishiyun da suke jeji wai shuka su? Haka suka fito. Wata bishiyar ma daga ciyawa ta fara, ciyawa ce kawai za ta fito, amma Allah subhanahu wataala shi ke kula da kayansa, kuma sai ga ta zama katuwar bishiya. Yanzu ka je jeji da yake da namomin jeji da kaza da kaza, bishiyun ciki waye shuka su? Da yawa itatuwan da suke ciki Allah ne ya fito da kayansa kawai. In ka je nan Falgore, za ka ga kullum kullum itace ake, sai a yi motoci na itace ana sare bishiyun, amma kuma kullum ƙara fitowa suke. Waye ya je shuka? Allah ne ya shuka, Allah ne ya fito da kayansa. Shine fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja din kenan. Shine kaga a nan Allah ya toshe kafar. Yau ba wani kafiri mai taurin kai da zai ce ai shi ke tsiro da shuka ko kuma shi ke tsiro da bishiya. Duka Allah ne yake. Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba za ku iya fito da bishiyar ba, ba za ku iya tsiro da su ba. Ku kawai abin da za ku iya ku dasa a ƙasa shine kawai aikin ku, amma tsirowar tasu ta yi rai, wannan aikin Allah ne. A ilahum ma Allah? Yanzu shin wayannan manya-manyan ayyuka guda huɗu wanda ba wanda ya isa yi sai Allah, kuma duk da haka yanzu akwai wani Allah da ya cancanta a bautata masa ba Allah ba? Tambaya ce Allah yake, a ilahum ma Allah? Allah yana tambayar kafirai. Babu, ba wani Allah da ya cancanta a bautata masa in ba Allah shi kaɗai ba. Allah ya ce bal, bari kawai, hum qaumun ya'dilun, mutane ne waɗanda kawai suke daidaita gumaka da Allah kawai. Shine kawai, kar ka daɗa kar ka rage, an gane ko? Amma ba wai suna yin haka ne bisa wani dalili ko gunki ya cancanta a bautata masa, ko ya yi wani gagarumin aiki wanda za a iya kallon wannan aikin a ce ai ya cancanta a bautata masa. Amma Allah shi ya halicce ka, shi yake azurta ka, shi ya maka komai. Da gashi daga cikin ayyukan da wani duk duniya babu wani sarki da ya sai, babu wani mai mulki da ya sai, babu wani gunki da ya sai wa'annan. Kaga Allah kenan shi kadai cancanta a bautata masa, an gane ko? To saboda haka wannan daidaita Allah da suka yi da gumakansu, za su yi nadamar yin haka a ranar gobe kiyama. Za su rinka cewa ma adallana illa al-mujrimun fama lana min shafi'in idh nusawwikum bi rabbil alamin. Ko lokacin da muke daidaita ku da ubangijin halittu shine Allah. Za su yi wannan nadamar a ranar gobe kiyama, a lokacin da nadamar lokacin ta ya kure, ba za ta yi amfani ba. Ita nadama tana amfani ne idan lokacin ta bai kure ba, kana da damar ka tuba. Amma ka je lahira babu damar zancen tuba. Tun a nan duniya ya kamata su yi wannan nadama. Saboda su ce mun shiga uku lokacin da muka daidaita ku kuka zama daidai da Allah ubangijin halittu. Su ce wai wa ma adallana illa al-mujrimun, ba kowa ne ya halakar da mu ba sai manya-manyan kafirai daga cikin mu. Fama lana min shafi'in, yanzu ba mu da wani mai ceto da zai cece mu daga azabar Allah. Wala sadiqin, babu wani aboki hamim makusanci da zai zo ya ije mana azabar Allah. To kaga wannan nadama ce a lahira, ba za ta yi amfani ba lokacin da ga azaba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. To wa'annan manya-manyan ayyuka guda huɗu Allah ne kadai yake: halittar sama, halittar ƙasa, saukar da ruwa, da fito da bishiyu da tsirrai, an gane ko, da 'ya'yan itatuwa, duka aikin Allah ne. Na.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا.
Qararan, shin Allah da ya sanya ƙasar ta zama matabbaci za a iya rayuwa a kanta? Inda ya ga dama sai ya halicci ƙasar kawai ya ƙyale ta, ai ta shan wahalar rayuwa a cikinta, a ta shan wahalar rayuwa a cikinta. Yau a ce ƙasar ko ina dutse ne, ai kaga za a yi wahalar rayuwa, rayuwa za ta yi wahala.
Kafin ka fasa dutse ka yi gini, ya aiki ne. Kafin ka fasa dutse ka yi noma a ciki, ya aiki ne. To Allah ya sanya ta ƙasar ta zama matabbaci, ya shimfiɗa ta, ya daidaita ta. Sannan bayan nan, wa ja'ala khilalaha anharan, sannan Allah ya sanya ƙoramai na ruwa wanda suke gudana a cikin ƙasar. Kaga wannan babban ni'ima ce da ya halicci ƙasar kuma ya halittar maka ruwa da zai iya zama a cikin ƙasar, har ruwan yana gudana daga nan gari ya linkin ya kai can gari, daga can gari ya kai can gari. Koguna ga sunan ta ko ina, su suke ba mu ruwa. Sannan wa ja'ala laha rawasiya, Allah ya sanya mata madaurai, noti wanda zai daure ƙasar, su ne duwatsu kenan. Wannan manya-manyan duwatsun da kake gani noti ne na ƙasa, su suke daure ƙasar, shi yasa ba ta girgizawa, shi yasa ba ta girgiza. Shi yasa duk ƙasar da ba su da yawan duwatsu za ka gane musu girgizar ƙasa, saboda ƙasar ba ta da ƙarfi, sannan kuma babu notukan da suke ɗaure ta. Saboda haka wannan duwatsu da kake gani, Allah subhanahu wataala ya yi su. Kowanne dutse da Allah ya ajiye shi, akwai hikimar da ta sa aka ajiye shi a nan, saboda noti ne wanda zai ɗaure ƙasar. In aka ajiye dutse a nan, sai ka tafiyar sama da kilomita 10 baka ci karo da wani dutsen ba, amma wannan dutsen duk ya ɗaure ƙasar gaba ɗaya, ya ɗaure ta, ya sa ba za ta motsa ba. Noti kenan, Allah ya sa noti ya ɗaure ta. Wa ja'ala laha rawasi. Allah subhanahu wataala ya ce sannan wa ja'ala bainal bahraini hajizan, sai Allah subhanahu wataala ya sanya tsari tsakanin kogin duniya da suke guda biyu. Malamai suka ce wannan aya ta nuna cewa a duniya kogi guda biyu ne. Akwai kogin da yake na bayan duniya wanda ya kewaye duniyar gaba ɗaya, akwai kuma kogi wanda yake na cikin duniyar wanda mutane suke amfani da shi. An gane ko? Ma'ana wannan duniyar da kake ganin ta gaba ɗaya a tsakiyar ruwa take, ruwa ne ya kewaye ta gaba ɗaya, ruwa ne ya kewaye ta. Shine malamai suka ce ruwa ne ya kewaye ta ta kowace fuska, ta ɓangaren yamma, ta ɓangaren gabas. Ruwan da suka kewaye duniya, su wannan ruwan ba sa motsi, yani kurman ruwa ne haka yake dam, kawai ruwa ne a tare a guri ɗaya. Allah subhanahu wataala ya zuba shi kuma iya kallon ka, gabas ga duniya, yamma ga duniya, arewa ga duniya, kudu ga duniya, ko ina ruwa ne ya kewaye ta. Kuma wannan ruwan ruwa ne wanda yake kurman ruwa wanda baya motsi, sannan kuma ruwa ne wanda ɗanɗanansa gishiri ne. An gane ko? Me yasa Allah subhanahu wataala ya yi wannan ruwan mai gishiri? Malamai suka ce shine abin da isa Allah ya yi wannan ruwan ya zama mai gishiri shine dan ya kasance iskar da za ta taso ta shigo cikin duniya wacce mutane za su buƙata, kada ta taso da cututtuka. Wannan gishirin da Allah ya sanya wannan ruwan shine zai tace wannan ruwan, a wannan iskar da za ta fito ta shigo duniya. Ɗaya kenan. Sannan kuma hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya sa wannan ruwan ya zama mai gishiri, dabbobin da suke cikin wannan ruwan, an gane ko, cututtukan da suke fadawa cikin ruwan ba za su iya musu tasirin komai ba saboda wannan gishirin. Sannan kuma dabbobin in sun mutu a cikin ruwan ba za su yi wari ba, ba za su yi ɗoyi ba, kada ɗoyin su ya idamu mutane da suke rayuwa a duniya. Wannan duka ita ce hikimar da ta sa. Shi yasa idan kana kiwon kifi ko, saboda sai a ce ka rinka zuba gishiri a cikin abun kifin, duk ƴan ƙananan ƙananan cututtuka, saboda haka za su karkashe su wanda ba za su yi affecting ɗin shi kifin ba. To shi yasa malamai suka ce wannan ruwan da Allah ya yi shi, wannan kogin da ya zagaye duniya, ruwansa mai gishiri ne. To sannan kuma sai Allah ya yi wasu dama-daman a cikin duniya, su ne wanda suke gudana, su ne wanda ruwansa yake gudu. Dam ya tashi daga wannan ƙasa ya gudu ya zuba a waccan ƙasa, wannan ya tashi daga wannan ƙasa, haka Allah ya kekketa duniyar gaba ɗaya, ko ina ruwa yana kaiwa. To wannan su ne dama-daman da suke cikin duniya. Su wannan ruwansu mai daɗi ne, su ne ruwan da mutane suke amfani da shi, suke sha, suke wanka, suke shayar da dabbobinsu. Allah subhanahu wataala haka Allah ya yi shi mai daɗin ɗanɗano. To Allah subhanahu wataala bisa ikonsa shine ya sanya tsari tsakanin wancan ruwan da ya kewaye duniya da ruwan da yake tsakiyar duniya ba su haɗu ba. Wa ja'ala bainal bahrayn hajiza, ya sa tsari inda Allah ya ga dama sai ya cire tsarin, wancan ruwan ya zo ya haɗu da wannan, kawai shikenan duk ruwan su gurɓace gaba ɗaya, duniya ta cika da ruwa. Amma Allah sai ya sanya tsari ta hanyar yadda ya sanya duniya ya zama ta shiga tsakaninsu. Gine-ginen da mutane suke da kaza da duwatsu da Allah subhanahu wataala ya halitta, duk su ne katanga wacce Allah ya sanya tsari tsakanin wancan ruwan da ya kewaye duniya da kuma ruwan da yake tsakiyar duniya. Saboda haka shi yasa wancan ruwan ba zai iya cutar da wannan ba. In ka ɗibi ruwan sai ka ji da daɗin ɗanɗano. Ina fata an gane. To wannan waye yayi wannan? Ai Allah ne yayi. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza.
Allah subhanahu wataala ya sanya tsari a tsakanin ruwan nan guda biyu. Shine a can cikin Suratul Furqan Allah subhanahu wataala ya ce wa huwa allazi maraja al-bahrayn hadha 'adbun furatun, an gane ko, wa hadha milhun ujaj. Wannan ruwa ne mai daɗin ɗanɗano, wannan kuma ruwa ne mai gishiri, wannan ba shi da daɗin ɗanɗano. To Allah subhanahu wataala ne ya sanya wannan tsari a tsakanin wayannan ruwan guda biyu, shi yasa har mutane ma suka samu suke jin daɗin ruwan da suke sha, suke amfani da shi. Amma ka san an maka wannan ni'imar baka sani ba, in ba dan ka zo Qur'ani Allah yana baka labari ba kama sani ba. To wannan fana daga cikin abin da Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka zauna dan kididdige ni'imomin da Allah ya muku, ba za su kididdigu ba, saboda wata ni'imar da aka yi maka ma kai baka santa ba, baka ma san an maka ita ba, sai dan an maka bayani, sai dai in Allah ya gaya maka ga abin da ne, ga abin da ne, sannan za ka gano, okay, ashe abu kaza ni'ima ne, ashe abu kaza da aka taimako na aka yi dama dan kaza ba da kaza ya faru. An gane ko? Shi yasa bawa a ko da yaushe wajibinsa ne ya ce alhamdulillah, saboda akwai ni'imomin da aka yi maka da yawa wanda baka ma san da su ba, baka san da su ba. An gane ko? Shi yasa idan dan uwanka ya rasu ko mahaifinka ya rasu, aka zo ana maka ta'aziyya, ya ƙara haƙuri, ka ce alhamdulillah. Haƙuri sai mahaifi, alhamdulillah. Dole ka gode Allah, ya ka iya. Saboda idan Allah ya jarrabe ka a nan, ya ƙwace maka mahaifinka ko ya karɓe maka kaza ɗinka, to kuma ni'imomin da aka yi maka masu yawa ba wanda ba za su ƙididdigu ba. An baka ni'ima ta kai yanzu rayayye ne, wani yana can matacce ne. An baka ni'ima ta kai mai lafiya ne, wani yana can a kwance a garin asibiti, ba shi da lafiya, ba ya iya motsawa. An baka ni'ima ta kana iya cin abinci, wani yana can sai dai a yi masa allurai, ba zai iya cin abincin ba. An baka ni'ima ta kana iya zuwa banɗaki ka biya buƙatarka, wani fitsarin baya iya yi, sai dai a sa masa roba a zuƙi. Wani baya iya yin bayan garin, sai dai a yanka a fito da bayan garin, amma kai an maka wannan ni'imar. Wani iskar baya iya shaƙa, sai dai a sa masa roba wacce za ta iya kai masa iska, amma kai yanzu da hancinka gashi kana shaƙar iska a huce. Duka wannan ni'ima ce Allah ya maka. Wani gaba ɗayan ya ɗanɗana abinci baya jin taste, amma kai in ka ɗanɗana kana iya gane sukari, kana iya gane gishiri, kana iya gane mai tsami. Wani an cire taste ɗin gaba ɗaya. Ka gani? So ni'imomin ba za su ƙididdigu ba, suna da yawa, ba za su irgu ba, wala ba su irgu ba. Wani yana son ya tafiya, ba yanda zai yi, kai ko gashi nan kana tafiyar ka. Wani yana so a buɗe masa idonsa ya ga duniyan nan da ko so ɗaya ne, amma bai taɓa ganin ta ba, haka ya zo a rufe. Wani yana so a buɗe masa jinsa ya ji wayya maganganun mutane ma suke, bai taɓa jin maganar mutane ba. Haka Allah ya yi shi kurma, kuma haka zai mutu a kurma. Amma kai Allah ya baka jin, ya baka ganin, ya baka komai, ya baka. Kawai ɗan jarraba ka aka yi da wani abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, shikenan kai taraki ka ce Allah ya jarrabe ka, ka manta da abubuwan da aka yi maka masu yawa. Wa ja'ala bainal bahrayn hajiza. Allah subhanahu wataala cikin ni'imarsa da ikonsa shine ya sanya tsari dan ya zama ni'ima ga bayi tsakanin wancan kogin da wannan kogin, ba sa haɗewa. Allah ya ce yanzu a ilahun ma Allah, kuma a tare da wannan Allah da ya wannan aiki, yanzu akwai wani Allah da ya kamata a bautata masa kuma? Kai, lalle kafirai suka riƙe wani Allah, lalle wannan ba aikin hankali ba ne. Allah da ya wannan ni'imar da a ce kuma zaka riƙe wani abun ka rinka bautata masa, kai, lalle akwai rashin hankali ana. Allah ya ce bal aktsaruhum la ya'lamun. Allah ya ce bari mafiya yawan su ba sa sani, ba sa sanin, ba sa gane me Allah ya musu ne. Rashin sani ne da jahilci da rashin fahimtar Allah da rashin fahimtar aikin Allah, shi yasa ma har ake riƙar wani ya zama wai abun bauta ba Allah ba. Na'am malam, ci gaba. Kaga duka wani dalilai ne da suke tabbatarwa da cewa ba wanda ya kamata ka bautawa sai Allah, kuma dalilai masu ƙarfi. Na'am, mu je malam.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Na'am.
أإله مع الله؟
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Allah subhanahu wataala ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkaru. Allah subhanahu wataala ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, shin koko ubangijin da yake amsa wa mabukaci lokacin da ikirawo shi, shine Allah kenan. Allah shine duk lokacin da kake da wata buƙata kana kiran Allah, Allah zai ce ya abdi. Idan ka ce ya rabbi, Allah zai ce ya abdi, ya bawana. Allah yana jinka. Innahu sami'un basir. Allah yana jinka, yana ganinka. Duk lokacin da ka daga hannu kai addu'a, ya Allah kai kaza kai kaza, Allah yana jinka. To shin ubangijin da yake amsa wa mabukaci bukatarsa lokacin da ya kirawo shi, Shi ya cancanta a bautata masa ko wa'ancan gumaka? Ai lalle ubangijin da yake amsa bukatu, yake biyan bukatu, Allah subhanahu wataala shi cancanta a bautata masa. Wa yakshifu su'a, sannan kuma yake yaye mummuna. Idan wata jarrabawa ta same ka mummuna, wa yake yaye maka? Allah ne. Idan rashin lafiya ta same ka, wa yake yaye maka? Allah ne. In rashin kuɗi ya kama ka, wa yake yaye maka ya azurta ka ya baka kuɗi da zaka ci gaba da rayuwarka? Allah ne. Duk wani abu da ya same ka, wa yake yaye maka? Allah ne. Wa yakshifu su, shi ke yaye maka mummuna. In ka shiga cikin wani kunci, matsanancin kunci, wa yake yaye maka wannan kuncin? Allah ne yake yaye maka, ba wanda yake yayewa. Sannan wa yaj'alukum khulafa al-ard, Allah da ya sanya ku kuka zama halifofi a ban ƙasa, shi ma wannan ni'ima ce Allah ya muku. Mana wayannan al'umma suna bin wannan al'ummar, wayannan suna bin wannan. An gane ko? Idan wayannan sun mutu, ƴaƴansu sun taso, su ma sun girma sun hayayyafa, su ma sun mutu, ƴaƴansu sun taso. Wannan ma ni'ima ce Allah ya muku. Al'ummatan baya kuna ji al'ummar gaba ɗaya wata garin ake tasa gaba ɗaya, ko al'ummar ake hallakarwa gaba ɗaya, ko burbushin su ɗaya ba za a bari ba. Amma ku yanzu al'ummar manzon Allah, Allah bai muku wannan ba. Allah ya sanya ku kuna maye gurbin juna a duniya. In ka mutu, ɗanka ya taso, shi ma ya hayayyafa, jikanka ya taso. Asalin da kuɗin da kuɗin ne. Yanzu ina Adawa suke? Tun Allah subhanahu wataala ya share su, babu su a duniya. Ina Samudawa? Allah ya share su. Ina mutanen Annabi Lut? Allah ya share su duka. Amma ku al'ummar manzon Allah, Allah ya sanya ku kuka zama kuna maye gurbin juna a ban ƙasa. Wannan ni'ima ce ai Allah ya muku, ni'ima ce Allah ya muku. Yanzu idan aka samu masana tarihi aka bi salsala, sai a gano kakanka na biyar, sai a gano kakanka na kaza. Kaga duk kuɗin ne dai. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, Allah ya sanya ku halifofi a ban ƙasa. Wa'annan suna gadar wa'annan, wa'annan suna gadar wa'annan, wa'annan suna gadar wa'annan. Sai ga mutum a cikin gida, sai a ce ai tun kakansa na uku ne ya gina gidan, kakan kakansa ma haka ya gaji gidan, shi ma kakan babansa haka ya gaji gidan, babansa shi ma ya gaji gidan, kuma shi ma ya zo ya gaji gidan, shi ma kuma ɗansa zai gaji gidan. Kaga wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ka gani, wannan ni'ima ce ai, wannan ni'ima ce. To yanzu da ba dan da wannan gadan ba fa, da ce shuɗe al'ummar ake yi, da kowa sai dai ya gina rayuwarsa. Yanzu wani yana nan duk rayuwarsa gaba ɗaya akan gadon kakansa yake, saboda gonakin da yake noma duk na kakansa ne, bai san ma san da ya siya ba. Ka gane? To inda ba wannan, aka ce duk sun saye duniyar gaba ɗaya, kowa za su mutu ba, kuma kai ma ka zo, kai ma sai dai ka sai taka duniyar, ko sai dai ka sai taka gonar, ko ka sai na. Kaga wannan ni'ima ce ashe. In wannan ya gama rayuwarsa, in ya mutu, abin da ya mallaka sai wannan ya gada. Shi ma ya gama rayuwarsa ya mutu, wannan ma shi ma sai ya zo ya gada. Ni'ima ce ashe, ni'ima ce. Yanzu sai ka samu gonar da kake noma tun ta kakanka na uku ce, shi ma shi ne ya fara siya, wane ya gada, wane ya gada a wajen wane, wane ya gada a wajen wane. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, Allah ya sanya ku halifofi a ban ƙasa. Wannan ma ni'ima ce. A ilahum ma Allah, yanzu Allah da ya muku wannan ni'imar, kuma akwai wani Allah a kusa da shi wanda yake ta abota ta masa? Babu. Allah ya ce qalilan ma tadhakkaru, yan kaɗan ne kuke wa'azantuwa in aka yi muku wa'azi, yan kaɗan ne kuke ganewa in aka ganar da ku. Allah yake gaya kafiran Makka cewa ba duka ne suke ganewa ba. Wasu gaba ɗayan ana bayanin masu hankalinsu gaba ɗaya ba ma akan bayanin suke ba, totally ba ma sa gane me ake cewa. Saboda haka ashe duk waɗannan bayanan na mai hankali ne, sai wanda ya sa hankalinsa ya sa tunaninsa zai gano lalle Allah subhanahu wataala ne wannan. To kaga da irin waɗannan abubuwan, waɗannan ayoyi in ka ɗauke su sun ishe ka wa'azi, sun ishe ka wa'azi. In ka je garin Maguza ka musuluntar da su, kai ta ɗauko bayani wa ya halitta saman nan, kai ta bayani da Hausa, kai ta ba aya ba hadisi, kuma dole su su yadda. Waye muku kaza, waye muku kaza, yanzu ba ku kallon kaza nan ku da Allah ne baka satar amsa. An gane ko? Yawwa. Shi yasa idan Allah ya baka dama kana aiki a cikin arna ko a cikin maguzawa, ka yi ƙoƙari ka zama wakilin manzon Allah a gurin, ka yi ƙoƙari ka zama halifan Allah a ban ƙasa. Kar ka ce ga fa wajen wa'azi, ina ma malamai suna nan, ga wajen wa'azi. A to ake ma malami ne inda kana zuwa wajen wa'azi. Wa'annan abubuwan da Allah yake faɗa wanda suke tabbatar da kaɗaitakar Allah, wanda suke tabbatar da cewa Allah kaɗai ya cancanta a bautata masa, su za ka riƙa kawai ka je ka musuluntar da maguzawa, shikenan kawai. Da wa'annan za ka kafa musu hujjar da ba za su iya gujewa ba. In Allah ya so su da hasken musulunci, sai ga sun musulunta, ka ci riba. Saboda haka shi kira zuwa ga addinin Allah ba aikin malamai ba ne kadai.
Aikin duk wani musulmi ne, duk wani musulmi aikinsa ne. Kuma wallahi, wallahi, ko me zaka samu a duniyan nan bai kai Allah ya musuluntar da mutum ɗaya ta sanadiyar ka ba. Wallahi haka manzon Allah ya faɗa. Haka manzon Allah ya ce da Sayyidina Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyar ka yafi maka a tara maka jajayen raƙuma, a tara maka komai na duniyan nan, ka zama mai kuɗi, ka zama mai kadarori, ka zama mai kaza. Wallahi bai kai darajar a ce mutum ɗaya ya karɓi kalmar shahada ta dalilin ka ba. Ba ƙaramin aiki ba ne wallahi, ba ƙaramin kuma alkhairi ba ne. Saboda haka kowa ya sa wannan a cikin zuciyarsa. Ka ɗaukar kanka alƙawari, ka ce in Allah da kafin na mutu, in Allah da sai wani ya musulunta ta dalili na. Ka ɗauki wannan alƙawarin, kuma in Allah da Allah zai cika maka, Allah zai cika maka wannan burin. Ka ce in Allah da kafin na bar duniyan nan, ni ma sai na jawo wani ya shiga musulunci, wanda ko ka mutu ka bar duniya kana nan, saboda duk sallar da isa an rubuta maka lada, saboda kai ne ka zama sanadiyar shigowarsa. Shi yasa yanzu a duniya kana neman wanda ya fi kowa tara lada, shine manzon Allah. Duk sallar da muke sai an yanko masa an bashi. To shine sanadiyar mu, ko ba haka ba? Dama dan shi ba da yanzu ba mu san a inda muke ba. Ka gani? To wani ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan, sadaka jariya ce. Ka yi ƙoƙari da damar da Allah ya baka, da rayuwar da Allah ya baka, ka sha alwashin cewa in Allah da kafin in bar duniyar nan, ni ma sai wani ya musulunta ta dalilina. Wallahi za ka gani yadda Allah zai taimake ka. Ba sai lalle da ilimi ba, ba sai lalle da kuɗi ba. Lafiyar da Allah ya baka, da zaƙin baki da Allah ya baka, da basira da Allah ya baka, zaka iya jawo arne cikin musulunci. Wallahi zaka iya, zaka iya. Saboda haka kowa ya sa wannan a cikin zuciyarsa. Shine babban aikin da idan Allah ya taimake ka kai, ka samu sadaqatu jariya. Ko ba kai ilimi ka mutu ka bari ana amfana ba, ba kai kuɗi ka gina rijiya ko ka gina makaranta ko ka gina masallaci ana amfana ba, Allah bai baka haihuwa ka haifi ɗan da zai maka addu'a ba, in kai wannan to ka tabbatar da sadaqatu jariya. Mutum ɗaya ya musulunta ta sanadiyar ka, duk ibadar da ya yi sai an baka lada. Sannan duk wanda ya biyo ta tsatsansa shi ma ya zama musulmi, to kai ne sila, sai an baka lada. Saboda ka mu yi ƙoƙari wallahi. Ga maguzawan nan ba su da nisa, da ka je Sumaila ga su nan, da ka je nan Tudun Wada ga su nan, da ka je Garko ga su nan, da ka dan wuce Garin Malam kaɗan cikin wannan ƙauyen Garin Babba ga su nan da yawa. Duk su suka kewaye mu fa, su suka kewaye maguzawa ga su nan. Za ga mutum yana Hausa fluently, ya ma fi ka iya Hausa, amma arne ne. Abin takaici, abin takaici. Kuma wallahi ka san Allah, irin wannan ƙauyukan in ka riƙi 5,000, wallahi sai ta musulunta maka da wajen ba ma guje 10. 5,000 kawai wallahi. Saboda ka shiga musu da garin kwaki da kuli-kuli, wallahi wannan kaɗai ka musuluntar da su. Kaga ba aiki ne na kuɗi ba, wallahi ba aiki ne na kuɗi ba. Suna nan cikin talauci, cikin bala'in ƙangi na bala'i. To duk inda ka yi dabara ka jawo mutum biyu, ka ɗan buɗa musu, ka ɗan taimake su, kuna hira da su, kana gaigaya musu irin wannan ayoyin da muke karantawa yanzu, kana cewa yanzu kai ko dan Allah me yasa ba za ka yi musulunci ba, kaza kaza, da dabara da hikima sai ka duba ka gani me yake buƙata, me yake so, kana taimaka masa a hankali, kana kuma ta addu'a, ya Allah ka taimake ni, Allah ga wannan nasa a kwana ina so yi musulunci. Wallahi sai ga Allah ya taimake ka. Baya fitowa daga ƙauyen, kana dan jawo cikin gari, kuna dan zuwa ana yin wa'azi, yana dan ji a hankali, kana riƙo ka biya masa kuɗin mota, ka zo da shi, ka zo ka ce ka kawo min ziyara gidanmu mana, ya kamata a yi. A hankali kana jawo shi cikin jama'a, kana jawo shi, wata ran ka fusgo shi kana kawo mana shi nan masallaci, Allah ya taimake ka ya ji wa'azi, shikenan. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kowa ya sa wannan a mind ɗinsa. Kafin ka mutu a ce wani ya musulunta ta sanadiyarka, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. To amma yanzu abin takaici, wani musulmi in ya shiga cikin arna sai ka ga yana kunyar wai bayyana cewa shi musulmi ne. Da yawa waɗanda suke zuwa kudu neman kuɗi, sai ga mutum ba zai sa dogon riga ba, ka ce na malam, ana ganka wai na malam na Boko Haram. Sai ga kullum mutum shi wa ƙananan kayan zai sa kawai ya saje da arnan, kuma abinci kawai na aka kawo kawai ci zai yi, ba ruwansa kawai. Ai mun je kudu ne, muka dawo arewa sai ai musulunci. Sallar bata dame shi ba, ba ruwansa da sallar, ba ruwansa da dukkan wani abu. Ga zinace zinace, ga iskanci iri iri, kuma wai dan musulmi, dan musulmi. In ka dawo nan arewa, in ka ce da shi a danginsu ya kawo maka arne guda ɗaya, ba zai iya ba. Gaba ɗaya duk danginsu da ya sani musulmi ne, amma shi can ya je ya zama ɗan iska a kudu. To wannan abin takaici ne wallahi.
Ya kamata ƴan uwanmu da suke zuwa kudu, suke zuwa Lagos, ya kamata su zama wakilan musulunci a can. Ya kamata su zama wakilan manzan Allah, su zama wakilan Allah a can. Wallahi kuma suna samun damar da za su iya yin hakan, amma ba za su yi ba. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu. Saboda haka gaskiya kowa ya sa a cikin zuciyarsa, Allah ya taimake shi. Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah subhanahu wataala ya ce da cikin ni'imar da ya muku ya sanya ku halifofi a ban ƙasa. A ilahum ma Allah, yanzu shin a tare da Allah kuma akwai wani Allah? Qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce kaɗan ne kuke wa'azantuwa, kuke gane me ake gaya muku. Nan malam, ci gaba.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Na'am. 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 Allah subhanahu wataala ya ce amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahr wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah subhanahu wataala ya ƙara kafa wani dalilin, wata hujjar, ya ce shin koko ubangijin da yake shiryatar da ku a cikin duhun dare koko cikin duhun ruwa shi ya cancanta ku bautata masa ko gunki? Idan kana tafiya cikin dare, wa yake shiryatar da kai, yake fito maka da tauraro ya haskaka maka duhun, kaga haske ka ringa tafiya? A cikin duhun dare ne, baka da fitila, ba wuta. Saboda haka da hasken taurari da hasken wata kake samun gane hanyar da zaka tafi. To wa yake shiryatar da kai zuwa wannan? Sai Allah. Fi zulumatil barri wal bahr, wa yake shiryatar da ku wannan? Sai Allah. Haka na idan jirgi yana tafiya a cikin ruwa, cikin teku, duhun tekun nan, wa yake ganar da shi ina ne hanya? Allah ne yake ganar da shi hanya. Allah ne yake ganar da su ina za su fita, ina za su je. Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Sannan wane ne yake turo iska wacce take bushara da cewa nan gaba kaɗan ga ruwan sama zai sauka? Wa yake aiko wannan iskar? Allah ne. Saboda Allah ne yake turo da iska, iska take motsa girgije, saboda haka sai ga an zubar da ruwa. Shi yasa zaka ji iskar mai sanyi, mai kamshin ruwa, da ta wuce wannan iskar kawai sai da ka ji ruwa sha ya sauka. To wa yake turo wannan iskar? Allah ne yake turo ta. Ya iskar da take wa mutane bushara cewa nan gaba kaɗan ga ruwa nan zai sauka, wa yake turo wannan iskar? Ba wanda yake turo ta sai Allah. A ilahun ma'allah. Sannan kuma a haka a ce akwai wani Allah da ake bautata masa? Allah ya ce ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, Allah ya girmama, Allah ya buwaya, ya fi ƙarfin amma yushrikun, gabarin abin da suke shirka da shi. Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani ana bautata masa. Allah ya fi ƙarfin wannan. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka. Saboda duk wannan ayyukan shi kaɗai yayi, ba wani ne ya taimaka masa ba. To Allah da yayi wannan aikin shi kaɗai, kuma a ce ba za a bautata masa shi kaɗai ba? Allah subhanahu wataala ya girmama a haɗa shi da wasu gumaka a ce wai su ma alloli ne. Allah ya fi ƙarfin haka. Na malam.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟
Na'am. Allahu akbar.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wataala ya ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Shin ko kuwa Allahn da yake farar halitta, yake halittar mutane, yake halittar dabbobi, yake halittar bishiyoyi, yake halittar tsirrai, yake halittar komai da ka iya gani a duniyar nan da wannan ma baka iya gani, shin Allah da ya kagi wannan halittar tasu, thumma yu'idu, sannan kuma ya dawo da su bayan mutuwarsu, shin shi ya cancanta a bautata masa ko gunki? Duk kafirai sun yarda cewa Allah ne ya halicce su duka, amma me suke musawa? Shine suna Musa cewa wai idan sun mutu za a tashe su. Shine abin da suke musawa. To kaga an ban da rashin hankali, wanda ya samar da kai a lokacin da ba kai, an gane ko, kuma idan ka mutu ya dawo da kai, shine aiki? Ba zai zama aiki ba. Kafintan da ya kirkiri benci, yanzu benci dan ya babballe gyara shi, wani zai zama wani aiki ne? Ba zai zama masa aiki ba. To Allah da ya halicce ka lokacin da babu kai gaba ɗaya fa, kwata kwata babu kai, aka samar da kai. Yaya in ya samar da kai? Da ruwa, ɗigon ruwan maniyi ne kadai ya shiga cikin mahaifiyarka, Allah ya tare nansa, ya tare nansa, ya tare nansa, har ka zama mutum.
Aka sa maka ƙasusuwa a jikinka, aka busa maka rai, ka fito duniya kana ɗan jariri, sai dai a kwantar a tayar. A hankali a hankali ya rinka tarbiyya ka, ya rinka tere ka, haka iya zama, haka iya rarrafe, haka iya tatata, har kai ƙarfin da zaka zo ka ce kana musu Allah. Ai ya kamata mutum ya tunani shine to Allah da ya fara halitta sannan kuma yake dawo da halittar, shi ya cancanta a bautata masa, ko kuwa gunki da bai halicci komai ba, gunki da ko kuda bai isa ya halitta ba, kai gunkin da idan ka ajiye masa wani abu yana ce kuda ya zo ya ɗauke, bai isa ya kwato shi ba. Ka ajiye masa wani abun zaki, sai kuda ya zo ya hau kai, sai ya ɗan ɗibi wannan zaƙin, ya isa ya bi shi ya ƙwace? Ya tafi da shi kenan har abada. To kafirai inda har sun yarda cewa Allah ne ya halicce su, to don me yasa ba za su yarda kuma cewa in sun mutu Allah zai dawo da su ba? Haka suke cewa a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Yanzu mun mutu, mun rididdige, mun zama kasusuwa, mun zama ƙasa, kuma sannan a ce za a tashe mu? Wai su ce wai awa aba'una al-awwalin, to ina iyayenmu na da, me yasa su ba su dawo ba har yanzu? Har aka samu wani kafiri ya ɗauko ƙashi wanda ya rididdige ya zo da shi wajen manzon Allah, wai man yuhyil izama wa hiya ramim, ka ce in muka mutu za mu dawo, to wannan kashin waye sai ya dawo da shi? Sai manzon Allah ya ce yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya halicci kashin da farko to shi zai dawo da shi. Tunda halittar ba ta masa wahala ba, dawowar ba ta masa wahala ba. In dai har ka yadda shi ya halitta, to ka yadda ma cewa shi zai dawo da shi. Dalilan da suka yi baka gamsuwa cewa shi ya halitta, to su ne dalilan da za su baka gamsuwa cewa shi zai dawo da shi. Shine amman yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Saboda haka watan wata rana dukkaninmu za mu mutu, kuma dukkaninmu za a tashe mu daga kabari, za mu koma ga Allah. To ka gani? To Allah da yi wannan, ya kagi halitta lokacin da babu komai, ba kuma tare da ya ga ko wani ya yi ya koya ba, ba kuma tare da wani ya koya masa ba, ba tare da wani ya gaya masa yadda zai yi ba, shi kadai ya yi. Sannan kuma a ce dawo da su ya zama wani aiki. Sannan wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, sannan wanda yake azurta ku daga sama daga ƙasa, shi ya cancanta ku bautatawa, ku ko gunki da baya azurta ku da komai? Duka arzikinmu muna samun sa ne ta hanyar saukar da ruwan sama da kuma ta hanyar amfani da yake fitowa daga ƙasa. A nan arzikin ɗan adam yake gaba ɗaya, sama da ƙasa. To Allah da yake azurta ka da rana ta fito maka, wacce wannan ranar in kai shuka, shukar in ta fito tana buƙatar wannan ranar. Hasken wannan ranar shine yake sa shuka taka ta yi ta yi har ta nuna, shi yake sa bishiyar taka har ta girma, har ta yi ganye, har ta yi inuwa. Allah da ya fito maka da wata kake ganin haske, kake iya sanin lissafin yau kwana kaza aka yi abu kaza, kake iya gane wannan lissafin. Allah da ya fito maka da taurari, arziki iri-iri gashi nan daga ƙasa. Allah subhanahu wataala ya sanya maka albarka da yawa cikin ƙasa. To Allah da yake baka wannan arzikin shi ya cancanta ka bautata masa ko kuwa? Allah ya ce a ilahun ma Allah, sannan kuma a tare da haka a ce akwai wani Allah? Allah ya ce qul hatu burhanakum, to ga dai hujjojin Allah, kuma ku zo da naku. Duk waɗannan abubuwan da muka karanta hujjoji ne na tabbatarwa da cewa Allah shine Allah. Sai Allah ya ce da kafirai qul hatu burhanakum, kuma ku zo mana da hujjar ku, ku zo ku gaya mana cewa gunki ai yayi kaza, gunki yayi kaza, gunki yayi kaza. Kamar yadda gashi da Allah tunda muka fara karatun Allah yake ta faɗin dalili, Allah yake ta faɗin dalilin cancantar sa a bautata masa. Sai Allah ya ce to kuma ku zo da hujjar ku kun isa. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke Allah subhanahu wataala cewa akwai wasu gumaka da suka cancanta a bautata musu, ku zo ku gaya mana aikin da suka yi, ku zo ku gaya mana aikin da suka yi. Suna ba ku ci, suna ba ku sha ne, ko suna ba ku arziki, ko suna yaye muku cuta? Duka ba sa yi. Allah ya ce to qul hatu burhanakum, ku kawo hujjarku in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke. Na'am.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Na'am.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka gaya musu ka ce ya rasulullah, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya musu cewa babu wanda isan gaibi na sama ko na ƙasa. In aka ce al ghaib shine abin da ya kuya. Ba wanda ya san abin da ya kuya a sama, ba wanda ya san abin da ya kuya a ƙasa sai Allah kaɗai. An gane ko? Yanzu a saman nan taurari guda nawa ne? Baka sani ba, wanda ya sani sai Allah. Yanzu a ƙasan nan ƙwayar gero guda nawa aka shuka a duniya? Ƙwayar masara guda nawa aka shuka a duniya? Ciyawa, an gane ko? A irin ciyawa miliyan nawa ne a ƙasa?
Ba wanda ya sani sai dai Allah. Ba wanda ya sani, shine la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah ne kadai ya san gaibi. Allah ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Kai busu ma san san da za a tashe su din ba. Ba wanda ya san cewa ga lokacin da za a tashe shi daga kabari. Wannan duka gaibi ne na Allah subhanahu wataala. Saboda haka kaga kenan Allah subhanahu wataala ya cika ga kudura ga kuma ilimi. Shikenan ai kaga ya cancanta ya zama Allah da za a bautata masa. Shine yake da iko duk yawan abubuwan da muka lissafo, sannan kuma shi yake da cikakken ilimi. Allah da yake da iko yake da cikakken ilimi, ai shine kake da tabbacin cewa ibadar da kake masa zai baka lada watan wata rana, shine a lahira. Amma gunki da ba shi da iko, ba shi da ilimin komai, in ka riƙe shi kana bautata masa, a ina ka samu sakamako? Kaga kenan Allah da yake da iko, yake da wannan kudurar, sannan kuma yake da wannan ilimin, shine kake da kyakkyawan fatan cewa ibadan nan da kake masa zaka samu lada a kanta, saboda ka san mai iko ne, sannan kuma ka san mai ilimi ne, ya san kana yi, ba wai bilhu kake ba. Amma gunki ya ma san me kake yi? Bai san me kake ba. To wannan lalle hujja ta tabbata akan cewa Allah subhanahu wataala shine ubangiji. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan bautata masa. An nuna mun lokaci yayi, anan za mu dakata insha Allah, sai gobe sai mu dora. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan sa, wanda kuma muka yi kuskure, ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. Allah muna roƙonka dukkanin alkhairi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, ka sada mu da shi. Allah muna roƙonka dukkanin sharri da manzo Allah ya nemi tsari, Allah ka tsare mu da shi. Allah subhanahu wataala ka mana albarka, Allah ka inganta rayuwarmu, Allah ka yi wa rayuwarmu albarka, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Iyayenmu Allah ka saka musu da aljanna, malamanmu Allah ka saka musu da aljanna, masoyanmu Allah ka saka musu da aljanna. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, Allah ka ba mu rayuwa ingantacce. Ya Allah ka ƙara mana albarka, ka ƙare wa iyalanmu albarka. Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka taimaka musu, ka tallafa musu. Wannan tsanani da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka sauƙaƙa mana. Fatara da ake ciki da yunwa da talauci da kakanakayi, Allah subhanahu wataala ka kawo al'umma sauƙi. Allah subhanahu wataala ka kawo mana sauƙi. Wannan ibada da muke yi ta azumi, Allah ka karɓa mana. Wannan karatu da muke yi, Allah subhanahu wataala ka karɓa mana, ka sakanka mana da aljanna. Yadda muke taruwa a wannan waje haka, Allah subhanahu wataala ka tara mu aljanna haka. Mu yi tawassuli da wannan karatu da muke, kowa da bukatarsa a cikin zuciyarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Mata da suke cikin gida suke jin mu, wasu suke aikowa da ai musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya, Allah ka raba su lafiya, inda za su haifa Allah ka yi musu albarka. Allah subhanahu wataala ka yi rayuwar mu albarka. Duk wanda ya aiko cewa a taimaka masa da addu'a, mune masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Wannan ma bai aiko ba, Allah subhanahu wataala ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Albarkar manzon Allah, albarkar wannan alqur'ani da muke karantawa, albarkar wannan azumi da yake bakin mu, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.